Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Butulci, wanda BBD ta wallafa.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda wannan majinyaciyar ta ce amin na gode sosai, ta yi magana tana hawaye. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. A'a, bar kuka haka, insha Allahu za ki samu lafiya. Ya sunan ki? Zainab ta ce tana share mata hawayen fuskarta. Adama ta ce muryar tana rawa. To Adama, yi haƙuri, insha Allahu za ki ji sauƙi, kin ji? Nodin kanta Adama ta yi tana ɗan hawaye. To Habibati, bari na wuce ofis, an jima insha Allahu Malam Idi zai kawo muku abinci. Ki kula da kanki, kin ji? To insha Allahu yaya, kai ma ka kula min da kanka. Allah ƙara ba da sa'a, amin amin. Na yafe rakiyar, je ki ki bata wani abu ta ci. To na gode, Allah ya tsare. Taimaka mata Zainab ta yi ta shiga toilet ta yi alwala sannan ta yi sallah. Ti ta haɗa mata da ƙwai, aiko kafin ka ce me ta cinye kamar mayya ko kuma jaka. Ita kam Zainab tausayi ta rinƙa ji da take cin abincin kamar mayya, da gani ta daɗe bata ci abinci ba mai daɗi irin wannan. Ita dai Zainab haka ta yi ta iko kallon ikon Allah, tana kuma ƙara godewa Allah. Bayan Adama ta gama kallon Zainab, ta yi gami da cewa na gode, na gode sosai, Allah ya biya ku da gidan aljanna da ke daga ke har mijinki. Irin ku a duniya ba ku da yawa, ba ku ji tsoro na ba, ku ji ƙyamata ba. Haka kuka ɗauke ni har kuka kawo ni asibiti, sannan kuka bani abinci irin wanda ban taɓa cin karo da shi ba. Wallahi bani da bakin godiya, sai dai kawai ne ta yi muku addu'a. Ta ƙarasa magana tana kuka. A'a dan Allah Adama, ki bar kukan nan haka. Likita ya ce jininki ya hau sosai. So dole ki cire duk wani tunani da kuma damuwar da ke ranki, kuma ki bar ma Allah komai a hannun shi. Haka ne, amma damuwa dole dole ne ci damuwa dan ban da kowa, ban da kowa, ban da inda zani in na bar nan. Kin kuka sosai mai tsuma zuciya Adama ta yi cikin wannan magana, kuka take sosai ba na wasa ba. Kasa magana Zainab ta yi, wani irin tausayin Adama na shigarta, tana kuma ƙara gode ma Allah da irin rayuwar da suke. Sauke numfashi Zainab ta yi, sannan ta shiga ba mu Adama haƙuri game da yi mata nasiha mai shiga jiki, har Adama ta samu bacci. Wayanta ta ɗauka cikin handbag ɗinta, lambar surukarta kuma ƙanwar mamanta ta yi dialing, wato Hajiya Habiba. Ringing biyu ta ɗauka, gaishe ta Hajiya Habiba ta yi, ta amsa cikin fara'a game da tambayar ta komai da kuma gidanta. Zainab ta amsa lafiya lau alhamdulillahi, nan take sanar da suna asibiti da kuma labarin kaɗan daga ciki akan Adama. Ita ma Hajiya Habiban sosai ta tausaya ma Adama, a ƙarshe kam albarka ta yi ta sa musu gami da addu'a sannan suka yi sallama. Lambar mamanta ta yi dialing, wato Hajiya Binta, ita ma gaisuwa suka yi. Zainab ta tambaye ta ‘'yan uwanta da kuma sauran mutanen gida. Duk Hajiya Habiba ta ce lafiyar su ƙalau. Labarin Adama ta ba mamanta kaɗan, ita dai ta dai tausaya mata ta yi, sannan ta yi musu sawar albarka. Haka Zainab ta yi ta kiran waya suna gaisawa da ‘'yan uwa da kuma abokan arziki. Bayan ta gama, littafin Hausa ta ɗauka tana karantawa. Sai da aka kira sallah sannan ta tashi ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta fito. Da ta idar da sallah tana lazimi Adama ta tashi, murmushi Zainab ta yi mata sannan ta ce ya jikin, da sauƙi? To Allah ya ƙara lafiya, yanzu bari na taimaka miki ki je banɗaki ki yi alwala ko? Eh to amma ɗaki bari an jima da ba dan bana jin ƙarfin jikina. Kallonta Zainab ta yi irin na mamaki sannan ta ce waye ce miki ana yi ma sallah haka? Barin ma in baka da lafiya sallah dole ka yi shi ai, a kowane hali kake. Allah bai yafe shi sai dai in ka mutu in kana hutu. Shiru Adama ta yi sannan Zainab ta taimaka mata ta yi komai sannan tana tada sallah. Tana cikin sallar Malam Basiru ya shigo da sallama. Gaida Zainab ya yi, ita ma ta gaida shi game da cewa ya mai jiki? Zainab ta ce alhamdulillahi, na ji an ce Malam Idi zai kawo mana abinci, sai kuma na ganka. Eh wallahi ina ɗan wani aiki ne sai yallaɓai ya ce in kawo. Daidai nan Adama ta tashi da ke kan sallah game da cewa ina wuni, a'a ke ce baiwar Allah? Malam Basiru ya ce yana nuna Adama. Ka san ta ne Malam Basiru? Ai wannan ita ce wadda ta zo ta zauna a kotun siyan labai. Nan Malam Basiru ya zayyano komai. Ikon Allah. Allah ya yi dai sai mun taimake ta. Zainab ta ce haka ne Hajiya. Allah dai ya saka da alkhairi, Allah ya kare ku daga hassada a duk inda kuke. Amin amin, mun gode sosai da wannan addu'ar, Allah kare mu duka. Kowannen su ya amsa da amin. Malam Basiru na dawowa ya sanar ma Munir ai ita ce ta jiya da ta zauna a nan. Ikon Allah. Allah mai yadda ya so, Allah ya sa mu dace, amin. Kwanan Adama 3 a asibiti, Zainab na kula da ita sosai kamar ‘yar uwarta, haka Munir na kashe kuɗi sosai. ‘Yan uwa da abokan arziki kullum cikin kira suke su ji mata ya jiki.
Duk yadda za yi muku bayanin familin Alhaji Ahmadu Sule Garba da familin Habiba, abin ba za ku gane shi ba, mutane ne masu tausayi da kuma ɗaukar duniya da sauƙi. Kowa nasu haka suke, yaransu kuma da dukkanin manyansu da ƙanana. Duk sanda suka tambayi Adama, takan ba su labarin rayuwarta sai ta kasa, sai ta sa kuka. Alhaji Ahmadu Sule Garba ne ya ce su rabu da ita, in ta warke tas dole ta yi bayanin don su san irin taimakon da za su yi mata, sannan su miƙa ta da ‘'yan uwanta. Sai da Adama ta yi kwana 12 a asibiti, ta warware ta warke sarai. Dr. Muhammad ma ya ce ba sai an yi operation ba. Zainab ta yi namijin ƙoƙari wajen kula da Adama, duk da basu wuce age mate ba, sai dai ita Zainab ta fi Adama kyau, saboda rayuwarsu ba iri ɗaya ba ce. Munir ya kashe kuɗi sosai kan ciwon Adama kamar ƙanwar shi, Muktar da matarsa Safiya kam har Abuja suka zo duba ta. Ita kanta Adama mamakin halin girma da mutunci da tausayi da imani na familin Munir da Zainab take yi, don ta san da ƙyar ne in za ta iya yin haka. Sun saba da Zainab sosai kuma ta lura Zainab mace ce mai sanyin hali da kuma son kyautata ma duk na kusa da ita. Sai da ta cika kwana 16 daidai aka ba su sallama ranar wata Saturday. Zainab na jin daɗin sistan nata ta warke. Adama kam jiki duk yayi sanyi, duk ta kasa sakewa. Ba ta son maimaita rayuwar da ta yi a baya sam. Haka dai suka tarkata kayan su tas suka dawo gida. Bedroom ɗaya Zainab ta ware mata kusa da nata game da bata kayayyakin sawa masu yawan gaske da kyawun gaske. Adama sai godiya take, Zainab ta ce kar ta damu, ai sun zama ɗaya. Haka zaman Adama da Zainab ya kasance cikin gidan sosai. Adama ke ma Zainab biyayya game da ganin girmanta sosai. Sai dai har yanzu sun kasa tambayar ta labarinta. Da sun tambaye ta sai ta fara yin kuka. Haƙuri suke yi suka rabu da ita har ran da suka je Kaduna sai da ta yi ma Alhaji bayani. Cikin 'yan kwanaki kaɗan sun ƙara sabo sosai, inda Munir na gida to Adama na ɗakinta, don ba ta zuwa inda Munir yake. Don gabanta faɗuwa yake yi sosai. Wata sabuwa. Zainab ta lura da Adama na da ɗan wasa da ibadanta, don ko da yaushe Zainab ta yi mata maganar sallah kafin ta yi shi, Adama har haushin Zainab take ji wani lokacin, don ita a irin rayuwar da ta yi sallah baya cikin tsarin su, don ba su damu da su yi shi ba. Yau Juma'a kuma a yau ɗin ne za su je Kaduna. Zainab sai daɗi take ji za ta je ta ga 'yan uwanta da kuma abokan arziki, haka Munir ma. Adama kan duk jikinta ya yi sanyi, gani take yi duk labarin da za ta ba su da kuma bayanin da za ta yi musu ba yadda za su yi ba, don ta daɗe tana jin labarin lauyoyi suna gane in dai ka yi ƙarya. Addu'a ta yi Allah ya ɗaura ta a kansu, ya sa kar su kore ta, su ci gaba da jin tausayinta kamar koyaushe. Sai ƙarfe 4 suka shigo Kaduna, masallaci suka wuce direct ya shige su Zainab da Adama kam suka shige cikin gida. Nan Zainab ta tarar da matar Muktar su ma sun zo, sai murnar ganin juna suke yi. Hajiya Habiba kam sosai ta yi murna da zuwan dauta illo ɗin nata. Hugging ɗin Adama ta yi game da tambayar ta ya jikinta, Adama ta amsa alhamdulillahi. Sallah suka fara yi sannan Hajiya Habiba ta shiga tarbarsu da abinci iri-iri daban-daban. Adama kam an sake baki da hanci sai mamakin su kawai take, don ita ba za ta iya yin haka ba ko kaɗan a rayuwarta. Shi yasa take jinjina musu. Haka dai aka cika musu gaba da abinci iri-iri su Adama sarkin ci. Nan ta kwalamushe kafa sai loma take yi, ko magana ta kasa yi. Safiya matar Muktar sai kallon take, haka Hajiya Habiba ma wani tausayinta na ƙara shiga ranta. Duk wani wanda ya shigo gidan sai ya yi ma Adama ya jiki sosai. Adama ta ƙara yadda da mutunci da kuma karamcin wannan family. Godiya ta yi mai Allah da ya sa ta shigo cikin su. Hira aka yi ta yi a babban falo yayin da Zainab, Safiya, Adama da 'yar aikin Hajiya Azima da ke kicin don haɗa musu dinner, kasancewar ba mutum ɗaya ke girkin ba yasa ba su wani ɗaukan dogon time suke kammalawa. Sallah suka je suka gabatar, dukkansu ba su iya fitowa babban falo ba sai da suka yi isha, sannan abinci duk suka jera akan babban kafet da ke falon. Sai plate, spoon, drink da dai sauran kayan da za a buƙata. Zainab sai duk ta yi serving ɗin, sannan kowa ya fara cin abinci cikin natsuwa da kuma kwanciyar hankali. Adama ta so ta bar wajen ko dan Munir, amma Alhaji Ahmad ya ce ta zauna, babu yadda ta iya, haka ta natsu tana cin abinci a hankali. Bayan sun kammala Adama ta ce ta kwashe kayan wajen ta kai su kicin sannan ta dawo ta zauna. Gyaran murya Alhaji Ahmadu Sule Gara ya yi, sannan ya yi sallama, dukan suka amsa cikin natsuwa da kuma girmamawa. Alhamdulillahi, Allah ya muku albarka dukkaninku, ya kuma ba kowa zuriya mai kyau, ya sa wanda za mu amfana ne da su, amin. Dukan suka sake amsawa da amin. Yauwa ke baiwar Allah Adama, Munir da Zainab sun faɗa min kaɗan cikin abin da suka sani a kanki, saboda haka yanzu ina so ki gaya min komai kuma kar ki min ƙarya. Allah na jinki kuma yana ganin ki. Kallon shi Adama ta yi ta gefen idanu, gabanta ne ya faɗi ras, cikin zuciyarta ta fara addu'a. Allah ya sa kar su kore ta. Malama Adama, ke muke saurare, Alhaji ya kuma cewa.
Cikin lokutan da bai wuce sakantu ba, fuskar Adama ta yi sharkaf da hawaye, har da shashsheƙa. Ke ko yarinya ta, ki yi magana mana, cewar Habiba. Munir, Muktar, Zainab su dai suna kallon ikon Allah. Safiya kamar wani haushin Adama take ji kamar ta wanke ta da mari. Kawai Adama bata mata ba, hankalinta bai kwanta da ita ba sam. Baki ta taɓe kaɗan tana kallon Adama. Hawaye fuskar da ta share sannan ta ce, "Ni ban da kowa yanzu, ban san kowa ba sai ku. Waye ƴan uwanki da kuma wani gari kike?" Alhaji ya ce. Numfashi ta ja sannan ta ce, "Kamar yadda na faɗa muku, sunana Adama. Sai babana Malam Bala, sai mamana Hanne wanda nake kira da Inna da ke Nasarawa. Nasarawa nake, wadda aka fi sani da Lafiya. Ni dai kawai na tashi na gan mu cikin talauci da matsi sosai, kuma ban da lafiya sosai, ina da ciwon asma. Babana Malam Bala kullum cikin babu yake, haka mahaifiyata ma. Ganin zaman bai da amfani yasa innata ta fara aikatau a wani gida. To a wannan lokacin ma mun samu sauƙi don muna ci babu laifi. Inna na kawo mana abinci daga gidan da take aiki, kuma da ƴan kuɗinta da ta kwaso a wata ta sa ni a makaranta allo da firamare, kuma take siya min magani. Haka dai muka yi ta rayuwa, yau fari gobe kuma tsumma. Dan babana mutum ne wanda baya son kwanciyar hankali sam a rayuwar shi. Duk yadda ka kai ga haƙuri da shi sai ya kai ka bango. Haka dai inna ke haƙuri da shi duk da baya tsinana mana komai. Kawai wata rana ya fara masifa, inna za ta wuce gidan aiki ta. Babana ya ce babu inda za ta je don shi bai yarda da aikin ba sam. Inna kuwa ta ce dole sai ta je don aikin shi ne yake rufa mata asiri. Amma babana ya ce sam bai yarda ba. Haka suka fara faɗa sosai wanda ya kai babana ya ma inna ta dukan tsiya. Sannan kuma ya sake ta. Ta kuma bar man gidan. Na yi kuka kamar raina zai fita. Dan ya ce kar ta sake ta wuce da ni. Lokacin shekara ta 11, ina ji ina ganin inna ta harhaɗa kayanta da take da su ta fito tana kuka. Ni ma kukan nake sosai, na ce ma inna ta min kwatancen garin su zan zo in na tara kuɗi. Dan tunda na yi wayo ban taɓa ganin inna ko babana sun je garin su ba kamar yadda kowa ke yi. In dai kana zaune garin da ba naka ba, to za a samo wani naka a wani lokacin. Kuma wani lokacin ƴan uwanka ba sa zuwa wajen da kuke. Kallo na inna tayi sannan ta ce min ita ƴar Kaduna ce daga ƙaramar hukumar Karau. Sai kuma ta ce min wai ta aikata wani babban abu mara kyau shi yasa har ta auri babana wanda bata san asalinsa da tushensa ba. Sannan ta ce na yi haƙuri a duk halin da na samu kaina ciki. Da dai nasiha iri-iri sannan ta wuce. Tun daga wannan lokaci rayuwana ya shiga cikin garari, babu islamiyya, babu boko, babu abinci. Dan babana bai wuce ya bani ₦10 wai na ci abinci, in ma ya bani kenan. Babu abin da ya sa a gaba sai caca. Bai da komai na kayan kirki. Haka dai na yi ta wayo, ni ce uwar kaina da uban kaina, sai kuma ƙawata Sajida da mamanta na ƙoƙari a kaina. Haka dai na taso babu wani tarbiyyar kirki tare da ni, sai uban yawa da shige-shigen lungu da saƙo. Ina shekara 15 baban Sajida ya rasu, suka bar unguwar don komawa gidan kakanninta a nan Lafiya. Na yi kuka kamar me, na yi kuka kamar raina zai fita. To tun daga wannan lokacin ne rayuwana ya ƙara lalacewa, babu sallah babu salati. Duk na girma ga yunwa, babana sai ya yi kwana 3 ban sa shi a ido ba. To fa tun daga haka wannan lokacin ni ma na dage da neman na kaina, ko da sata ne sai na yi na zuba abu a cikina, amma duk da haka duk sanda ban ci abinci ba sai na faɗa ma liman ya kai ni asibiti, aka ce mai ina da ciwon yunwa. Taimakon da zai iya min sannan ya rabu da ni. Na ci gaba da yin rayuwata yadda na so, babu sallah sai na ga dama, kullum cikin yawon inda zan samu abinci nake yi. Na fita tun safe sai yamma, wani lokacin har dare ina kaiwa. Na kai lokaci mai tsawo ina rayuwa ni kaɗai, babu ruwan babana da ni, harkan gabansa kawai yake yi. Cikin haka Allah ya ɗaura wa babana rashin lafiya. Wata 7 ina jinyar shi ya rasu. Babu wanda ya zo da sunan dangin babana, daga ni sai ni. Ko abokin shi sun ce ba su san ƴan uwan shi ba. Haka dai na sha kukana sai da aka yi kwana 7 da rasuwan babana, na harhaɗa ƴan kuɗaɗe na, na je tasha wai za ni wajen innata. Ban san ya aka yi ba na zo Abuja. Na daɗe ina yawo garin Abuja kafin na zo kotu. Har kuka ganni. Adama ta ƙarasa magana tana kuka sosai. Zainab ce ta matsa inda take tana ba ta haƙuri don sosai ta ba ta sosai, haka Munir da Muktar ma duk sun tausaya mata. Habiba kan kasa magana ta yi. Gyaran murya Alhaji Ahmadu ya kana ya ce, "Kar ki mana ƙarya Adama, tsakaninki da Allah kika faɗa mana kenan?" Share hawayen fuskar ta yi kana ta ce, "Wallahi da gaske na faɗa muku. Kuma tsakanina da Allah za mu iya zuwa har Nasarawan ma duk sai ku tambaya. Amma kafin nan ina so ku taimake ni ku fara kai ni Kauru na ga innata ko tana raye." Shikenan, Allah ya yarda za a kai ki kuma za ki ga innarki, kuma mu mun taimake ki ne tsakaninmu da Allah, ba mu da nufin cutar da ke.
Wani abu makamancin haka. Wallahi na sani samun irin ku na da wahala wallahi. Na gode, na gode. Allah ya saka muku da alkhairi, ya kare ku da dukkan sharri, ya kuma ɗaura ku kan maƙiyanku. Na gode sosai.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.